الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما
Su ya su kenan. In kuka wuce, abu alaikum anamil, wato sai su riƙa ciza muku yatsa. Wato sun an ga musulmi abin nan, an yi a masa, an yi masa shari bai kama ba, an yi masa wannan bai faɗi ba, Allah na tsare da shi, da an gan shi kuma wato ana ciza hanci, kaga wato buƙata bata biya ba kenan. Me yasa suke haka? Min algaizi, saboda abin nan, saboda fushi, saboda tsananin fushi ne ko? To sai Allah ya ce kul, ka ce da su, mutu bi gaizikum, ku mutu da fushin ku, sai da ku mutu da bakin ciki. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da ke cikin zukatanku. Saboda haka abin da kuka ɓoye ba na alheri ba game da musulmi, Allah zai fi da shi ya gaya wa musulmi, mai hankali zai gane. Na'am.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
To kullum arna ga irin zaman da suke yi da musulmi. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in wani alheri ya samu musulmi, suka samu promotion, wato suka ji wane ya zama abu kaza, tasuhum, sai ya bata musu rai, su yi ta rubuce rubuce, su yi ta petition, su yi ta sharri iri iri domin su ga sun kada shi, ko kuma su yi ta shirin ku a yi ta kashe su su kare haka nan. Wa in tusibukum sayyi'atun, kuma idan wani sharri ya same ku, wato wani mummunan abu ya same ku, ya farahu biya, sai su yi ta alfahari da shi, sun so magani kenan, ai za mu yi maganin su kwanan nan. Wato suna ta ƙasa da ƙarfi, suna ganin kamar su suka ɗora muku ba Allah ba. Ya farahu biya, sai su riƙa alfahari da shi, wato suna farin ciki, farin ciki irin na alfahari. Wa in tasbiru, to ya ku musulmi, in kuka yi haƙuri ala azahum, akan cutar da suke muku, wa tattaqullaha, kuka bi dokokin Allah, kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'an, duk irin sharri da suke muku ba zai cutar da ku ba da komai. Na'am.
إن الله بما يعملون محيط.
Inna Allah bima ya'maluna muhit, lallai Allah masani ne wato ga abin da suke aikatawa. Allah ya yi surrounding aikin su da su kansu, ba inda za su je. Na'am.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
To wa fi ma yati, cikin abin da za a karanta yanzu ɗin nan, wato bayani ne annal kufara, cewa lallai kafirai la yastati'una an yadurrukum, ba su iya cutar da muminai, ma tamassaktum bil irshadat allati ta'tikum min Allah, muddin musulmi wato sun riƙe addinin Allah da gaskiya, sun riƙe alqur'ani da sunna da gaskiya, to wallahi kafiri har abada bai da hanyar da zai bai cuci musulmi. In kun ga Allah ya ɗora arna a kanku, ku ne kuka sake addini. Idan kuka sake addini, kuka bar qur'ani, kuka bar sunna, kuka kama bin son zuciyanku domin ku samu amfanin dan abinci ku ci, to Allah sai ta ɗora arna a kanku, ta ɗora arna a kanku. Ƙasar ku ne ba ku da tasiri, kuma ya sa muku tsoron arna. Saboda haka Allah yake cewa wa dhkur ya Muhammad, ka ambata wa mutanenka, li ashabika, wato ga sahabbanka, ma waqa'a min al ahwal nashi'a min adami sabr ala tamassuk bi amrillah, wato game da irin abin da ya faru na rashin haƙuri wajen riƙe abin da Allah ya ce, li ya'lamu, domin su sani, annahum, cewa su in lazimu sabra, har in suka lazimci haƙuri, la yadurruhum kaidul kafara, wato makircin kafirai ba zai cutar da su ba. Wato akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi yaƙin Uhudu. Da aka tafi yaƙin Uhudu sai ya tara mutane. Shi wannan yaƙi an ce wato ya fita da mutum 950, yaƙin Uhud ne. Wal mushrikuna salasata ala, wato mushrikai su kuma salasatu alafin, wato su 3,000 ne. Arna 3,000, musulmi kuma 950, ba su cika 1,000 ba kenan ko? Wa nazala bi shubi yawm sabt, wato sai ya sauka a wani wuri ake kiransa Shu'ub ranar Asabar, wato ran 7 ga watan Shawwal, wato hijira tana da shekara 3 aka yaƙin Uhudu. Sai manzon Allah waje ala zaharuhu wa askaruhu ila Uhud, sai ya sanya wato bayansa da kuma sojojinsa na musulmi wato zuwa ga Uhud. Wasawa sufufahum, sai ya gyara sahunsu. Wa ajlasa jaishan min rumati, wato sai kuma ya zaunar da waɗansu abin nan sojoji daga cikin masu harbi da kifiya, wato sai ya zaunar da su Wa ammara alaihim Abdullahi ibn Jubair, sai ya ce to ko waɗannan, wato annabi ya gyara sahun sojoji masu na musulmi domin za a yi yaƙin Uhud. Ya gyara sahu na sojojin musulmi, wato suna bayan suna kallon, sun ba Uhud baya, sun abin nan suna sun tara inda kafirai suke kenan. Annabi kuma ya kawo waɗansu masu harbi da kibiya ya ajiye su a ƙasan dutsen Uhud, ya ce to ku ku zauna a nan domin ta yiwu arnanan su kullo mana ta nan. Idan kun ga muna kashe su, ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kada ku bar nan. In kuka bar nan wahala tana zuwa. Kar ku ga mun ci nasara, in mun ci nasara kuna nan a nan dai sai na dawo na same ku. In ma ba mu ci nasara ba ku zauna a nan, zaman ku a nan Allah ya ce in zaunar da ku a nan. Saboda haka ashe in kaga musulmi sun karkace, wato sun makiya sun samu nasara a kansu, sun sake abin da Allah ya ce, sun sake abin da Annabi ya ce ne sallallahu alaihi wasallam. Amma in suna riƙe da Qur'ani da sunna da magana Annabi sosai, ba mutumin da arne da ya sai samu ɗaukaka a kansu. To saboda haka Annabi ya zaunar da su a nan. To sai ya ce to shugabansu Abdullahi bin Jubair, wato Annabi ya gaya musu haka nan. To su waɗannan da suke zaune a ƙasan dutsen nan na Uhud, lokacin da suka ga Annabi da sahabbansa suna ta kashe arna, an ci nasara, arna sun gudu an kashe su, sai suka bar suka ce bari mu je mu kwashe ganima. Suka bar nan suka ruga da gudu suka tafi kwashe ganima. Garin kwashe ganiman nan sai kuma arna suka zagayo ta inda suke ɗin nan, suka kama harbin su. Sai ga mutum na gudu ina hawan dutse, yaƙi ya karye, mutane suka watse, kowa ta kansa yake. Annabi na ta kira, ya kuma ne ku dawo gani nan, ku dawo. To shine Allah ke cewa har in kun riƙe addinin ku da gaskiya, Allah ba zai ɗora makiyanku a kanku ba. In kun ga makiyina kanku, kun sake addini ne. Saboda haka Allah ya ce ake cewa wa idza gadauta, ka tuna ya Muhammad, idza gadauta min ahlika, lokacin da ka sauko daga wajen iyalanka ko, to bawi ul mu'minina maqa'ida lil qital, wato kana zaunar da mu'minai wato a wuraren yaƙi na Uhud, wato kana abin nan, kana shirya safun su ko. Sai kuma ya ce me?
والله سميع عليم.
Wallahu sami'un alim, wato Allah mai ji ne kuma masani, ya san wato halin da kuke ciki kuma yana jin abubuwan da kuke faɗi. Na'am.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا.
Idan hammat ta'ifatan minkum an tafshala, wato ka tuna lokacin da wasu jama'a daga cikin ku guda biyu, waɗansu ƙungiyoyi biyu daga cikin ku, wato suka yi niyyar an tafshala su karye, wato abin nan su karye abin nan kuma su ma su gudu. Wallahu
والله وليهما.
waliyuhuma, Allah wato shine majibincin al'amuransu. Allah ya tsare su ba su karye ba su kuma.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, wato mu'minai ga Allah kawai ya kamata su dogara. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
To sai Allah ya ce wannan abin da ya same ku a Uhud, aka karkashe ku, aka tarwatsa ku, kuka watse, kuka gudu, wato kowa ya zama ta kansa yake yi ɗin nan, kun karkace ne. Da ba ku karkace ba, ai kun ga kuna da yawa, kun kai wajen 950, amma kuma da yake kun karkace gashi yawan ku bai kara muku komai ba. A sai ko da mutane sun taru don su gina addini, su yi aikin Allah, in suka karkace suka sa son zuciya, rusa su Allah zai yi. Saboda haka sai Allah ina cewa wala qad nasarakumullahu bi Badr, haqiqa Allah ya taimake ku a Badar. Badar ɗin nan mawdu'un baina Makka wal Madina, wani wuri tsakanin Makka da Madina. Wa antum adilla, alhali ku yan jama'a kaɗan kuke, amma duk da haka a Badar ɗin nan ku 300 ne, ba ku da yawa, ba ku da makamai, ba ku da abin hawa, amma Allah ya taimake ku ya ba ku nasara akan kafirai lokacin ba ku karkace ba. Saboda haka ya ce fattaqullaha,
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah, la'allakum tashkurun, la'allakum gode wa ni'imarsa.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Na'am. To idan wannan ina karanta da cewa idan abin nan mai wa'azi ya tsaya wa gaskiya, bai sa son zuciya cikin wa'azinsa ba, ya tsaya wa gaskiya, to Allah na bashi mala'iku 5,000 su tsare shi. Saboda haka taɓa shi jangwalo gidan rina ne. In ka ce bari in yi abu don in ci mutuncin malamin nan, ka san kuma gaskiya yake yi, wato ka nema wa kanka rashin zama lafiya. Shi bai damu da kai ba, Allah zai haɗa ka da wasu su yi faɗa da kai, kai da zama lafiya har abada.
Wato sai Allah yake cewa idh taqulu lil mu'minina, ka tuna san da kake faɗi wa mu'minai, kace da su, wato don hankalinsu ya kwanta, alan yakfiyakum, shin bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, ubangijin ku ya taimake ku, bi salasati alafin min al mala'ikati, da mala'iku 3,000, wato munzilin su sauko su taimake ku. In Allah ya muku haka bai ishe ku ba? Bala, wato a bala, wato ya ishe.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بثلاثة هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Bala wa bi kamsati. Wato ba ma 3,000 ba, bala, wato a'a, yakfikum, ya ishe ku zalika haka. To sai Allah yake cewa in tasbiru, har in kuka yi haƙuri, wa tattaqullaha, kuka bi dokokin Allah, wa yatukum min fawrihim hadha, su kuma arna suka zo muku cikin lokaci, wato daga lokacin su wannan, yumdidkum rabbukum bi kamsati alafin, ubangijin ku zai taimake ku da mala'iku 5,000, wato minal mala'ikati, daga mala'iku, musawwamin, masu alama, kowa dai zo da alama ta naɗi don ya taimake ku. Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
To sai ya ce wa kullama sabara almuslimuna, duk lokacin da musulmi suka yi haƙuri ala qitali aduhim, wajen yaƙi da maƙiyansu, fa inna Allaha, in ba su gudu ba, fa inna Allaha, wato yanjizu, Allah zai cika alƙawarinsa lahum gare su. Wato in aka tashi faɗa tsakanin musulmi da kafirai, in suka yi haƙuri ba su gudu ba, to Allah zai cika wannan alƙawari, wato zai sauko da mala'iku domin ya ƙarfafa su. Sai Allah ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan kawo mala'iku su taimaki muminai ba, illa bushra lakum, sai don ya zan bishara gare ku bi nasarin, cewa za ku ci nasara a kansu, wali tatma'inna qulubukum bihi, domin kuma zuciyanku ya nutsu ne da shi. Saboda haka fala tajza, kada ku tsorata min kasratil adu, idan kun ga makiyanku suna da yawa, wa qillatukum kuma ko kuma ga kunan kaɗan, kar ku ji tsoro, ku dai riƙe Allah da gaskiya, Allah zai taimake ku a kansu. Wa man nasru illa min indillahi, duk taimako in ba daga Allah ba, wato ba taimako ba ne. Wa man nasru ba, babu taimako illa min indillahi, face daga Allah, al-azizul Hakim, wato mabuwayi kuma mai hikima. Yuti, ina ba da taimakon nan man ya sha'u, ga wanda ya so. Wa laysa bi kasrati jundi, ba wai da yawan bataliya ne ke sa a ci nasara ba, da riƙe addini da gaskiya shi ke sa a ci nasara. Idan malami ɗaya riƙe gaskiya, ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya nan da makamanta da komai. In ta ce ta yi faɗa da shi, Allah zai faɗa da gwamnatin ya rusa su. Na'am, ballantana talaka.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
To Allah zai haka ne liyaqta tarafan, domin ya yanke, wato ya katse waɗansu ɓangare, min alladhina kafaru, daga waɗansu kafirta, bil qatl, ya sa a kashe su, wal asrin, kuma kama su su zan bayi, aw yakbituhum, ko kuma ya kaskantar da su, fa yanqalibu kha'ibin, su juya suna tababbu, lam yanalu ma ramuhu, ba su samu abin da suka yi niyya ba. Na'am.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Walamma zakara ta'ala, lokacin da Allah ya ambaci cewa anna nasara, taimako, inna ma huwa fi yadihi, a hannun Allah yake ba hannun wani ba, wa laysa li ahadin minan nasi, ba hannun wani mutum yake ba, aminal mala'ika, ko kuma hannun mala'iku ba, nabbaha, sai Allah ya fatakar bima yati, da irin abin da za a karanta yanzu, dan ya zanta kidi lima taqaddama, ga abin da ya gabata. Wala yankasiru azmin muslimi, saboda kada himma musulmi ya karye ba da ku bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kamar in yaƙin ya tashi tunda ba annabi ba za a taimake su ba, za a taimake su, taimakon na nan har yanzu. Sai Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un, babu wani al'amari da ke ga hannunka. Laisa amrun nasari fi yadika, taimako ba hannunka yake ba, kai ke kawo taimako ba, Allah ke kawo taimako, ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bal huwa min Allah, a'a, wato taimako daga Allah yake. Wa huwa hayyun, in kai ka mutu Allah din yana nan, la ya mutu, baya mutuwa. Wa inna ma alaika balagu, kai aikinka shine ka zo ka isar da saƙon Ubangiji kurun. In ka mutu Allah da ya aiko ka yana nan, zai taimaki mu'minai a bayanka. Sai kuma ya ce au ya tuba alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu, ko ayu azibahu, in ya ga dama ya karɓi tubansu, ayu aziban, ko kuma ya musu azaba su waɗannan kafirai. Fa innahum zalimun, lallai su kan azzalimai ne. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
To sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne ba na kowa ba. Yaghfiru liman yasha, Allah ina gafara ga wanda ya so ya gafarta masa. Wa yu'adhibu man yasha, Allah ina yin azaba ga wanda ya so ya masa azaba. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ne li awliyaihi ga masoyansa, rahimun bihim kuma mai nuna soyayya, mai jin kai gare su. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Walamma kana al'amru muta'alliqan bi nasr, lokacin da al'amari wanda yake rataye da cin nasara ala sharti sabr, wato sai an yi haƙuri sannan a ci nasara, wa taqwa sai kuma an bi dokokin Allah a ci nasara. To tunda abin ya zama haka, nahakum, sai Allah ya hana mu'minai kuma amma huwa al-galibu fi nafsi, ga irin abin da yake kowane mutum wato yakan galibi yakan zauna cikin zuciyarsa, zuciyar dan adam kenan. Wa huwa adamu sabr, shine rashin haƙuri da garaje, wa taqwa da rashin bin dokokin Allah. Wa huwa jam'ul mali, shine mutum ya tara dukiya bi wajhin batilin, ta hanyar barna, wa shukin da kuma koro alaihi akan dukiyar nan. Wala yunfiqu fi sabilillah, baya ce da dukiyar don daga kalma ta Ubangiji. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba abafan mudha'afa, wato ninki abin rubabban yawa, kada ku ci, ku ɗauki dukiya ku bayar domin a kawo muku wani kuma da ƙari akai lokaci kaza, riba ne, kar ku ci haka abin nan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah, bi tarki, ku bar cin riba, ku yi haka la'allakum tuflihun, la'alla ku samu babban rabo. Na'am.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Sai Allah ya ce wattaqun nar, ku ji tsoron shiga wuta, allati wa'iddat, wacce Allah ya tanade ta lil kafirin, don kafirai ba don ku ba. In kun yi aiki irin na kafirai za ku shiga ciki, amma wutan ba don ku Allah ya ba, don kafirai ne. In kun yi aiki irin na kafirai za ku je ku shiga ciki. Ku ji tsoron wannan wuta, wato ku kare kanku daga shiga wannan wuta. Na'am.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
To sai Allah ya ce wa atiullaha, ku yi da'a wa Allah, war rasula, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ku yi haka la'allakum turhamun, la'alla ajin kanku. Na'am.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
To sai Allah ya ce wasari'u, kuma ku yi gaugawa ila magfiratin, zuwa ga samun wata gafara min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Duk aikin da aka ce in an yi shi ana samun gafaran Allah, ku yi gaggawa cikin aikata wannan aikin. Wajen da kuma samun wata aljanna, ardu has samawati, faɗin ta ya kai faɗin sama, wal ardu da ƙasa. Ko wato uiddat, Allah ya tanadi wannan aljanna ne lil muttaqin, ga masu bin dokokinsa, masu bin abin da ya ce. Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To su waɗannan waɗanda Allah ya tanaji aljanna domin su ɗin nan, sai ya ce allazina yunfiquna fi ta'atillahi, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu cikin yi wa Allah ta'a, fi sarra'i, wato in suna cikin ko an in suna cikin tsanani, ko da abin nan babu, ba a samun kuɗi sosai, in suka samu ɗan wani abu za su cire na Allah su taimaka da shi. Ko shine fissar ra'i wa ra'i, wato cikin abin nan, cikin fissar ra'i, cikin sau in ana cikin yalwa, wa ra'i da kuma cikin tsanani, wato in suna cikin wadata ko ba su cikin wadata, suna cire wani abin da Allah ya ba su da kankantan shi su taimaka wa Allah da shi. Wal kazimin al da kuma masu wato masu haɗe fushi, ko idan suka yi fushi wato ba su bayyana fushin su a gane, sai su yi ƙoƙari su haɗe shi.
والعافين عن الناس.
Wal afina anin nasu, kuma masu yafe wa mutane, in aka musu laifi za su yafe. Na'am.
والله يحب المحسنين.
Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ina son masu kyautatawa. Kaga wato da wannan ɗabi'a Allah na ɗaukaka mutum da shi. Ka yi fushi kuma ka haɗe, har wanda ya maka laifin nan bai san ka yi fushi ba, don in ka ɓata rai zai damu. Sannan kuma bayan haka ya maka abu ka yafe, kaga wannan yana da kyau. Na'am.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله.
To wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne dai waɗanda in suka aikata wata mummunan aiki, suka aikata wani aikin da Allah bai so, damban kabihan, wato zunubi mai muni, kan zina, kamar suka yi zina, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu, Bima dunahu, da wani aiki wanda bai kai zina ba, kal qublatin, kaman kiss, ya kama matan da ba nashi ba su yi su hada baki su yi kiss. An zo wa Imamu na Malik da wani mutum, aka ce wannan ya je ya yi kiss da wata mata ba matan shi wacce ya ta masa bulala, aka dinga bulala, aka masa bulala, aka dinga masa bulala, abin nan sai aka zo aka ce ai aka ja shi sai da baya motsi, aka ja aka aje shi gefe guda, aka zo aka ce ai ya mutu, ya ce la yahimmuni sha, ba abin da ya dame da mutuwansa. Wannan ya masa hukunci hasba ma yara alqadi, gwargwadon yadda alkali ya gani. Saboda haka in kana neman mata ku daina kiss tun baka aure ta ba, ka yi haƙuri sai ka aure ta to. To saboda haka yake cewa abin nan, wato in suka aikata mummunan aiki, zakarullah, suka tuna Allah, suka ambaci Allah, wato su tuna uquban Allah, fastaghfaru lidhunubin, sai su nemi gafaran Allah, wato ya gafarta musu zunubansu. Wa man yaghfiru
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
wa man yaghfiru dhunuba, wa ko ke iya gafarta wa zunubai? Ba mai iya gafarta zunubai illa Allah, sai Allah.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To su irin waɗannan mutane wa lam yusru, ba sa dogewa, alama fa'alu, akan irin abin da suka aikata ɗin nan, wato su ci gaba da yi kuma, wa hum ya'lamuna, alhali sun san aikin ba kyau, a'a sukan tuba kuma su daina. Na'am.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
To ulaika, irin waɗannan mutane, jaza'uhum, su kan sakamakon su, magfiratun, wato Allah zai gafarta musu, wato akwai wata gafara, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Sakamakon irin waɗannan mutane masu yin mummunan aiki su tuna Allah su tuba su gyara aikin su, wato sakamakon su shine magfiratun min rabbihim, wata irin gafara ce daga wajen ubangijinsu. Idan aka ce wato mutum yayi laifi sai ce astaghfirullah, wato ma'anarsa ina neman ya Allah ka rufe min wannan laifi nawa. Idan Allah ya masa gafara sai ce gafara, wato Allah ya rufe laifin. Wato abin nan kenan istighfari neman Allah ya rufe ma laifinka. Idan Allah ya rufe ma sai a ce wato gafara, Allah ya rufe ma. Wato idan mutum ya tuba kuma sai a ce taba, wato ya dawo hanya, yana tafiya akan hanya miƙaƙƙiya kuma fasaka sai ya karkace, wato in ya tuba sai a ce taba, ya dawo kan hanya. To irin waɗannan mutane jaza'uhum, sakamakon su, wato magfiratun min rabbihim, wata irin gafara ce daga wajen ubangijinsu, wajen natin, da kuma aljanna, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, korama na gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiya, masu dawama ne kuma cikin gidan aljannan nan.
ونعم أجر العاملين.
Sai Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki irin wannan, waɗanda masu yi wa Allah da'a. Allah ka sanya mu cikin su. Na'am.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Thumma Aqaba, sai Ubangiji yayi ta'aqib, wato yayi wani comment alal irshadat, wato akan waɗannan abubuwa za a karanta, bi jaza'i, wato da sakamakon man la yamtathilu bima amara bihi, mutumin da baya bin abin da Allah ya ce, aw yaf'alu ma naha anhu, ko mutumin da yake aikata abin da Allah ya hana, ya san ba kyau kuma yayi. Faqala, sai Allah ya ce qad khalat min qablikum sunanun, wato hakika akwai waɗansu jama'a na kafirai sun wuce gabaninku, sun yi aiki irin naku, khalafu awamirallahi, sun saba wa dokokin umarnin Allah, wa kazzabu rusulahum, sun karyata abin nan manzanninsu, allazina ursilu ilaihim, waɗanda aka aika musu ko. Saboda haka Allah ya shaurara musu, sannan kuma Allah ya kama su. Fasiru fil ard, ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, ku tashi ku yi yawon duniya mana ku gani. Ai shi ma kansa ilimi ne, wato ku tashi ku yi abin nan, fasiru fil ard, ku yi tafiya bayan ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya ƙarshen masu ƙaryata Allah ya zama. Allah bai ƙyale su ba. Saboda haka kenan in gemun dan uwanka ya kama wuta, ka shafa wa naka ruwa. Sai kuma ya ce me?
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
To hadal Qur'an, Allah ya ce wannan littafin Alqur'ani fa bayanun linnas, wato bayani ne ga mutane, kulluhum, dukkanin su, bayani ne lima yanfa'uhum, ga irin abin da in sun aikata zai musu amfani, wa yajlibu lahum an-nasr, kuma ya jawo musu cin nasara, ala aduhim, akan makiyansu, wa hudan, kuma wannan littafin Alqur'ani shari'a ne, min dalalin, daga bata, wa mau'izatun, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu bin dokokin Allah. Na'am.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
To fa maraja, sai Allah ya dawo kuma ila sirril irshadatil harbiyya, wato ina karantar da yadda ake yin haƙuri cikin yaƙi. Sai.
Sai Allah ya ce har in kuna faɗa da arna kuna yaƙi da su, wala tahinu, kadda ku yi rauni an qitalil kuffar, wajen yaƙan kafirai, wala tahzanu, kadda ku yi bakin ciki alama asabakum, akan wani abin da ya same ku, bi Uhudin, a Uhud ɗin nan, aw gairihi, ko waninsa, wa antum lalauna, wato ku ne alhali ku ke da ɗaukaka a kansu, bil galbatin, ku Allah zai taimaka a kansu, in kuntum mu'minin, har in ku kasance ku mu'mine ne na gaskiya, to kada ku yi rauni, kada ku ji shakka, kada ku yi bakin ciki, Allah zai taimake ku a kansu. Na'am.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
To ta yi wa tafi yaƙi kuma tsakanin musulmi da kafirai, wato kafirai su samu ɗan nasara kan musulmi ɗan lokaci kaɗan, su ji musu rauni. In yamsaskum qarhun, har in wani rauni ya same ku, faqad massal qaumu qarhum mislu, ai su ma kafiran wani irin rauni misalin wanda ya same ku nan ya same su, amma bai sa sun gudu sun bar faɗa da addini ba. Don me za ku gudu? Kenan gudun ku kaman kun yarda kafirci zo idan ne musulunci kenan. Na'am.
فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
To sai Allah ya ce wa tilka layam, waɗancan kwanuka da ya samu irin mutanen daɗin nan, wato waɗancan annabawa da mutanensu, irin waɗancan kwanuka da ya same su, wato yau su ci nasara, a gobe kuma Allah ya baiwa arna ɗan nasara a kansu kaɗan, har a ƙarshe Allah ya ba su nasara kan arnan gaba ɗaya. Wato irin waɗancan kwanuka da ya samu waɗancan ɗin nan, nudawilu ha bainan nas, muna juya ta tsakanin mutane, za mu ɗauko shi kuma mu kawo shi a yanzu cikin ku, mu jarraba ku haka mu gani. Wato sai ya ce nudawilu ha bainan nas, muna jujjuya ta wato tsakanin mutane, ko yawman li firqatin wa yawman li ukra, yau mu taimaki waɗannan, gobe kuma mu ɗan taimaki waɗannan, su kaman su wani abu ne. To Allah na yin haka ne ba da banza ba, wato wal ya'lamu Allahu alladhina amanu, don Allah ya san wato waɗanda suka yi imani na gaskiya, akhlasu fi imanin, suka tsarkake imanin su, wa yattaki da minkum shuhada, Allah yana son ya wato ya ɗauki, ya take da wato ya riki masu shahada ne daga cikin ku, har in an kashe kun Allah na so a kashe wasu ne kuma su shiga aljanna daga cikin ku, ba kenan ba karewa bace. Na'am.
ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai, alkafirina, wato kafirai. Na'am.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
To Allah yana haka ne waliyu mahisallahu alladhina amanu, domin ya tsarkake waɗanda suka yi imani daga zunubansu, daga irin abin da ya same su ɗin nan, wa yamhiqal kafirin, don Allah ya shafe wato hasken kafirai, wato shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan ana rusa su, kaɗan kaɗan ana rusa su, hatta la yakunu lakum tasiran, har su zan ba su da wani tasiri. Abin da Allah ke nufi kenan. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
To sai Allah ya ce a'a, kun ce kuna so ku shiga aljanna, amma an ce ayi jihadi ku ce ba ku so. Am hasibtum, shin kun yi tsammanin an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna ne haka nan bidawal islam kawai don kuna musulmi? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai fara sanin waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, ilmu zuhurin, sani na bayyane, wa ya'lamu sabirin, tun Allah bai san masu haƙuri ba. Ba jihadin yan shi'a ba fa, ya taso za yi jihadi da an ga su abin nan an kawo tankan yaƙi sai kowa ya ce rawani sa jihu. Kwanan baya sun ji rawa za su kawo masallaci a Kaduna inda malam ke yin tafsiri, kowa ya zo ya naɗin sa ya zo da abin nan mobile ne ma kawai suka kawo irin ɗan abin nan tankan su na yaƙi suka ajiye a gefen masallacin, kowa ya zo ya gani sai ya cire ya sa jihu ya gudu. Na'am.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
To sai Allah ya ce wala qad kuntum, haqiqa kun kasance, tamannawna al-maut, kuna burin mutuwa, kuna ce Allah ya kawo yaki tsakaninku da arna domin ku yi shahada, da ku yi jihadi, ai kuna faɗan haka da can. Min qabli an talqaw, tun gabanin wannan ranan ya zo ba ku gamu da shi ba, tun gabanin ku gamu da shi. Faqad ra'aytumu, to gashi kun gan shi yau, Allah ya ce ayi, wa antum tanzurun, alhali kuna gani, to ku je ku yi inda gaske ne. Na'am.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Na'am.
وسيجزي الله الشاكرين.
To sai Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasul, wato Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wato bai da wata sifa illa rasulun, face shi manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne kuma ba Allah ba ne. Qad khalat min qablihi rusulu, haqiqa wasu manzanni sun zo sun shige gabaninsa. Saboda haka kenan har in shi ya mutu ba abin mamaki ba ne, don annaba da Allah ya aiko su ba wanda ya tabbata, kowa ya zo ya mutu ya tafi. Afa in mata, shin yanzu idan Muhammadu ya mutu, domin suna ƙoƙari suna fatan bari ai ya mutu shikenan mu huta. Afa in mata, shin yanzu idan Muhammadu ya mutu, aw qutila, ko kuma aka kashe shi wajen yaki, in qalatum ala aqabikum, sai ku koma ga kafirci, kuma sai rajatum ila, sai ku koma zuwa ga kafirci. Kenan wato musuluncin ya zama abin nan, ya an matsa muku har kuna fatan Muhammadu ya mutu, in ya mutu kenan kuna so ku koma kafirci. To addinin ba nashi ba ne, na Allah ne. In ya mutu mai addinin yana nan. Wa man yanqalib ala aqibihi, duk mutumin da ya koma ala aqibihi akan dugadigan sai ya koma ga kafirci, falan yadurra Allah shay'an, to har abada bai iya cutan Allah da komai. Wa inna ma yadurru nafsuhu, kansa yake cuta. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sanu Allah zai sakanta masu gode masa, masu yin aiki da ya ce. Na'am.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Wa zakara fi ma yati, Allah ya ambata cikin wani abin da za a karanta kuma annal iqdama alal qitali, cewa mutum ya tafi domin ya je yayi yaki, ya shige gaba don yaki. An ce ga yaki, mutum ya shige gaba ya ɗauki makami ya tafi, la yati bil maut, bai sa mutum ya mutu, ko yana sa mutum ya mutu? Ba shi ke sa mutum ya mutu ba. Wa innamal mautu bi yadillahi, mutuwa a hannun Allah ne. Akan gadon kama kana kwanci ta samu ka mutu. Mutum ya je yaki kuma ya dawo. To sai Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta, bai yiwa ga wata rai a ce ta mutu illa bi idnillahi, sai da izinin Ubangiji, bi qada'ihi, da hukuncinsa, kitaban mu'ajjala, wato Allah ya sanya wani irin littafi wanda yake ya yi masa ajali, ya masa lokaci, an rubuta rana kaza, lokaci kaza, wani zai mutu, ko ya tafi yaƙi ko bai tafi ba zai mutu. Kenan a sai mai gudun kada ya tafi yaƙi don kada ya je ya mutu, ko kada je wa'azi mota ta faɗi in mutu, wawa ne, ina kwance gida sai ya mutu. Sai kuma ya ce me?
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها.
Wa man yurid thawaba duniya, wanda yake nufin da aikin sa ya samu ladar duniya ne kurun ya ci, nutihi minha, sai mu bashi ladan ya ci ya cinye ya tafi lahira shiga wuta.
ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها.
Wa man yurid thawaba al-akhirati, wanda ke nufin ya samu ladan lahira bi amalihi, da aikin sa, wa jahada fi sabilillah, ya jihadi don daga kalma ta Ubangiji, nutihi minha, za mu bashi minha da gareta. Na'am.
وسنجزي الشاكرين.
Wa sanajzi shakir, da sanda mu saka masu yin aiki da muka ce, wato masu gode mana, inji Ubangiji.
وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
To waƙa ayyin min nabiyin qatala, sau da yawa an samu annabi wanda ya yaƙi, ma'ahu rabbiyuna kasirun, wato tare da shi akwai jama'a masu yawa waɗanda suka yi imani da shi, ya tafi yaƙi ya fita kuma su ma sun fita. Duk da haka fa ma wahanu, su waɗannan wato ba su yi rauni ba, ba su ji tsoro ba, lima asabakum fi sabilillah, game da irin abin da ya same su cikin daga kalma ta Ubangiji, min jurahin, na rauni, wa qatl anbiya'ihim, da kuma kashe annabawansu, wa ashabihim, da mutanensu, bai sa sun ji tsoro sun gudu ba. Wa ma ba'ufu, kuma ba su yi rauni ba ana jihadi, su kasa yin jihadin nan ba su yi ba. Wa mastakanu, ba su kankan da kai ga makiyansu ba, su ce mun yi saranda, ba su yi haka ba. Wallahu yuhibbu sabirin, a'a sun yi haƙuri kuma Allah yana son masu haƙuri. Na'am.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wa ma kana qauluhum, ba abin da ya zama maganar su inda qatl nabihin, sanda kashe annabin su, ma sabatuhum, tare da sun tabbata ba su gudu ba, wasu barihim, suka yi haƙuri, suna nan aka kashe annabin su suna gani, aka kashe wasu mutanen su suna gani, kashe sun nan bai sa sun gudu ba, suka ƙara tabbata akan imaninsu da haƙurinsu. Ga abin da suke cewa, Rabbana, ya Ubangijinmu, gafir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da kuma tajawazana al, da kuma ƙetare iyaka da muka yi cikin al'amarinmu, Allah ka gafarta mana. Wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da dugadigan bil quwwatin, da ƙarfi, ala jihadi, bisa ga jihadi. Wansurna ala alqawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Mai Allah ya yi musu?
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
To fa atahum Allah, sai Allah ya ba su thawaba duniya, wato ladar duniya tukun a nan, tun daga nan duniya Allah sai ya ba su wata irin lada a nan. Annasar, Allah ya ba su taimako akan makiya, wal ganimatun, kuma Allah ya ba su ganima ta yaki, wa husnu thawabil akhirah, da kuma kyakkyawan lada ta lahira shine aljanna. Wallahu yuhibbul muslimin, Allah ina son masu yin aiki domin sa, alladhina yaf'aluna mithla haula'i, masu yin aiki irin aikin waɗannan, Allah ina son su. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
To fa ma'ada siyaku, sai kuma Allah ya jiyo da magana sai ma ya ti ga irin abin da za a karanta yanzu, lilwazin, domin yayi wa'azi, wa tahdhirul mu'min, da kuma ya tsoratar da mu'minai, an itiba'il kuffari, kada su yi kafirai, kada su bi kafirai, wal wa'd bi nasrin, kuma Allah ya alƙawarin zai taimake su. Sai Allah ya gaya musu cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'ul ladina kafaru, har in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, fi ma ya'murunakum bihi, cikin abin da suke baku umarni ku yi, kuka bar abin da Allah ya ce, kuka yi da'a wa kafirai, su kan yaruddukum, wato za su mai da ku, su sa ku yi ridda, ala aqabikum, ku koma ga dugadigan ku, ku koma ga kafirci. In kuka yi haka, fatan qalibu kasin, sai ku koma kuna masu hasara, fi ne a nan duniya da lahira. Allah shi kiyaye mu. Sai kuma ya ce mai
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
sai ya ce balillahu maulakum, a'a, wato Allah shine mai taimakon ku kenan, wato shine mai taimakon ku, wa huwa khairun nasirin, shine fiyayyen masu taimako. Fa ati'uhu, saboda ku yi wa Allah da'a, dunahum, kada ku yi musu. Na'am.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
To sai Allah ya ce sanulqi, da sanan mu jefa, fi qulubil ladina kafaru, cikin zukatan waɗanda suka kafirta, za mu jefa mai arru'uba, shine tsoro. Kafiri kullum cikin tsoron musulmi yake, har da lalacewa da musulmi ke ciki ɗin nan, kullum kafirai cikin tsoro suke, suna ganin kamar musulmi na tattalin makami za su yaƙe su, kullum suna nan suna cikin tsoro. Saboda haka Allah ya ce za mu jefa tsoro cikin zukatan kafirai, Allah ba zai bari ba su zauna lafiya, kullum suna cikin tashin hankali da tsoro. Bima ashraku billahi, saboda me? Saboda game da irin abin da suka yi shirka da Allah ɗin nan. Malam yunazzil bihi sultana, wadda Allah bai saukar da wata hujja ba akan su yi haka. Wa ma'awahumun nar, kuma in suka mutu akan halin shirkan nan, wato makomansu ita ce wuta. Wa bisa maswa zalimin, tir da makoman azzalimai, wato kafirai. Na'am.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
To sai Allah ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, hakika Allah ya gaskata muku alƙawarinsa, iyyakum, gare ku, bi nasrin, cewa zai taimake ku, ya taimake ku. Yaushe? Idza tahussuna, musanna kuke kashe su, taqtuluna, kuke kashe su, bi idnihi, da idinin Ubangiji, wa iradatihi, da nufinsa, hatta idza fashiltum, wato ba ku daina kashe su, kun daina cin nasara a kansu ba, hatta idza fashiltum, har sai san da kuka, wato kuka karye, wa ajastum, wato kuka gajiya, an itibai amr rasul, ko kibin umarnin manzon Allah, wa an sabar alai, ko kiyin haƙuri akan abin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa tanaza'atun, kuka dinga jayayya da juna, fil amr, cikin umarnin annabi. To daga lokacin wa asaitum, kuka saba umarnin manzon Allah, Fataraktumul markas, wato kuka bar inda annabi ya ce ku zauna, li talabil ganima, kuka je neman ganima don kun ga ana cin nasara. To da kuka yi haka lokacin ne kuma sai Allah ya taimake su akan ku. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so, kun ci nasara, kuna gani an ce ku zauna kun ki, kuka tashi kuka je. Minkum man yuridu dunya, to cikin ku akwai masu yin aiki domin su samu duniya su ci. Wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku akwai masu yin aiki don lahira. Thumma sarrafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku kuma ga barin su, liyabtaliyakum, domin Allah ya jarraba ku. Wala qad afa ankum, haqiqa Allah ya yafe muku. Wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin, Allah ma abocin falala ne ga mu'minai.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Wanda ya kawo mana wannan labari shine abin nan, publicity secretary, wato sakataren watsa labarai na wannan ƙungiya na state, Aminu Iyawa. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Na'am.
Allah shi taimake mu.
Eh? Baka cikin ne? Ina bacci, ina bacci ne. Eh? To kuma maganan sharan filin masallacin Idi.
Gobe za mu rufe karatu insha Allahu, sai in kuma muna da auren rayi mun kai baɗi, to in Allah ya ƙaddara mun dawo kana mu ci gaba. Kuma in Allah ya sa kwanakinmu sun ƙare, Waɗanda suke nan su taimaka mana da addu'a, Allah ya gafarta mana.
Allah shi gafarta.
Wassalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan wanda ya tambaya jiya batun maganan a rubuto mishi addu'a yana nan, wannan zakka da niƙaƙƙen gari kamar na masara, dawa, gero da dai makamantansu, ko kuwa sai cikin halinsu na yadda suke? Wassalam.
To ya halatta a fitar mana, hatta ma kana iya ba da kuɗi in baka da abin, kana iya kiyasta kuɗi ka bayar. An ce ana fidda zakan fidda kai daga irin abincin da mutanen garin ke ci, har in abincin suna ci to kana fitarwa da shi.
Wannan kuma yana cewa tambaya na shine, ko ya halatta ga musulmi ya yi aikin lauya?
Eh ƙwarai, kaga da aikin lauya na zai taimaki addini. Akwai wani lauya a wajenmu, ya Allah ya saka masa da alheri. Wato idan ya je an ɗauki yan izala an kai kotu, sai kawai baka sani ba sai ka gan shi kurun a kotu. Ya je ya tsaya a yi ta gaddama, sai a ce a sake shi.
Wannan kuma yana cewa
Dama an kaga kan yan izala kotu akan addini ne, ko suna wa'azi a zo za su yi wa'azi a hana su kuma a je a kama su, ko za su yi sallah a kama su. To da an kai ya bincika me ya sami waɗannan sallah za su suka yi aka kama su, sai ya shiga kotu. Akwai dokan da ta hana addini, alkali ya ga lauya dan izala abin nan sai ya ce a sake shi. Ya taimaka wa addini ko bai taimaka ba?
Tambayar sa na biyu na cewa idan namiji mumini ya rasu yana da mata na aljanna, wato ma'ana in Allah ya sa shi cikin aljanna yana da mata hurul ain, to mace kuma fa, wato ita mace me Allah zai bata?
Zai ba ta mijinta wadda abin nan ta mutu karkashinsa in abe? Wato in ya shiga aljanna ba, wato ya ce abin nan idan namijin ne ya shiga aljanna Allah zai ba shi an matan hurul ain, kuma in ta shiga aljanna tare da mijinta za ta shiga tare da su, amma za a canza halittanta ta koma yarinya ba kamar yadda take ba nan. Ba kamar yadda take ba nan. To idan ita ce kuma ta shiga aljanna mijinta bai shiga ba, Allah bai canza mata wannan mijin da wani bawan Allah na ƙwarai.
Na'am. Wannan kuma yana cewa menene hukuncin wanda ya yi jima'i da matarsa tana haila ba da gangan ba, sai bayan ya gama sai ya fahimta?
Ni kuwa sai ce da gangane, domin za ta gaya mishi ina jini fa, ko sai in abin nan ya yi taurin kai. Saboda haka har in shi bai sani ba, ai ta sani kuma ya kamata ta gaya mishi. To har in bata gaya mishi ba ne, kaga ita ke da laifi kenan. Idan mutum na da matansa tana jini ba zai kwanta da ita ba.
Wannan kuma yana cewa shin malam ana niyan bin liman a kowane bayan raka'a biyu ne koko, wato ma'ana kamar sallan ashan kenan ko?
Eh, wato sallan ashan in aka yi sallama, liman ya yi sallama, kullum za ka yi sallama. Idan ya miƙe ya kabbara kuma kamin ka kabbaran nan za ka yi niyya. Dama niyya a cikin zuciya ne.
Wannan kuma yana cewa shin ya halatta ga mace wadda take da aure ta yi abokantaka da wasu mazaje waɗanda ba ma'ana ba mijinta ba?
To har in mijin ya gani ya bari, ya zama ba zai shiga aljanna ba, duyus kenan. Allah tsare mu da irin waɗannan. Wato matan da take haka fasika ce, ba ki da wani abokin kawa illa mijinki, hatta abokin mijinki babu wasa tsakaninku da shi.
Wannan kuma yana cewa, malam, naji an ce yin aski ranar Alhamis ba kyau, ko gaskiya ne?
Ba gaskiya ba ne.
Menene matsayin sallar mutumin da yake yin sallah sai azzakarin sai tashi?
To idan azzakarinsa ya tashi, in mazi ya fita, kaga sallah ya ɓaci. Idan tunani ya kwakulo tunanin ko iyalinsa yake wannan har abin nan mazi ya fita, sallah ya ɓaci. Ya kamata ya ƙoƙari ya aure.
Alhamdulillah.
To mu yi addu'a, gwauraye Allah ya ba su mata.
A wannan wanda yake da buƙata sai zo ya yi photostatin, ya karɓa ya yi photostatin.
Kuma Allah ya ba su mata ƙwarai.
Muna da su a gida, za mu iya ba mutum original.
Eh, abin Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi.
Amin.
Waɗanda ba su fahimce mu ba, Allah ya sa su fahimce mu. Kuma Allah ya haɗa mu gaba ɗaya da su akan Qur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Ko waɗansu bayan Allah da suke da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya musu.
Amin.
Kuma muna da bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
A mata masu.